Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa duk inda kuke a faɗin duniya irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa, muna yin magana ne akan ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala ta fuskancin ni'imta ka da mace ta gari. Wai wannan macen ta gari wace ce mace ta gari? Wace ce mace ta gari? Kuma ya za a yi ka samu mace ta gari? Farko, mata ko mace ba ta zama mace ta gari sai ta zama wato tana da aƙida mai kyau game da Allah tabaraka wa ta'ala. Ta san wa take bautata ma, kuma tana bautata ma Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai, ba ta haɗa shi da wani. Ta zama ahlus sunna cikakkiya, to anan take zama mace ta gari. Ba nan ba, dole ya kasance ɗabi'unta ɗabi'u ne na gari, halayenta su zama halaye na gari, ta zama tana mijinta biyayya, ba ta mishi taurin kai. Duk abu wanda haƙƙin shi ne tana bakin iyawanta tana yi mishi gwargwadon ikonta, ba ta saba mishi in yi mata umarni, ko da ko bata ji daɗin wannan umarnin ba, ba ta saba mishi ba. Irin yadda wannan matan take ce ma ‘yarta, kuni lahu amatan, idan kin je gidan mijinki ki zama mishi kaman baiwa, ya kullaki abdan wa shikan, sai ya zama miki bawa, wato ƙinni bawa sosai, sai abin da kika ce. Abin da mata ba su gane ba, wallahi matanmu ba su gane ba, shine ba zare ido ko rashin mutunci ne zai sa ki yi kima a wurin mijinki ba, bal yin haka yakan sa kiman ki ta sauka ne a idon mijinki. Zai sa mijinki ya ringa miki wani irin kallo na daban, ba kallon arziki ba. Ki yi ƙoƙari bakin iyawanki ki ringa mishi biyayya, kar ki ringa saba mishi. Duk abin da ya miki umarni ki bi. Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi a wata rana, ayyu nisa'i khair, a cikin mata wacce ce tafi alkhairi, wacce ce tafi zama wato macen alkhairi, macen arziki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, allati tasurruhu idha nazara, wanda idan kawai ya kalle ta sai ya ji farin ciki a ran shi. Ya za a yi mijinki ya ji farin ciki in ya kalle ki? Ki zama mai tsafta, mai kwalliya, kuma ki zama mai mishi magana mai daɗi, kuma ki zama mai mishi biyayya. In ya kalle ki sai ya ji daɗi. Amma in kin zama ƙazama, in ya kalle ki ai haushi zaki bashi. Ki zama mai kaifin harshe, ba ki raga mishi. In ya kalle ki haushin ki zai ji. Ya ga mace a tare da ke ba ya ga namiji a tare da ke ba. Abin da nake nufi ya ga mace a tare da ke, ina nufin ya ga mace a cikinki, ki zama macen gaskiya. Saboda wasu matan sai su sa rigar maza, ta sa rigar namiji, tana mijinta mu'amala irin mu'amalan maza. Shi yasa malamai suke cewa duk lokacin da aka samu matsala namiji ya bugi mace, hakika wannan matan ta sa rigar namiji ne, tana mishi mu'amalan maza ne, sai ya tunanin ƙarfin su ɗaya, sai ya dake ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, ayyu nisa'i khair, a cikin mata wace mace ce tafi alkhairi? Sai ce allati idza nazara sarrathu, wanda idan ya kalle ta zai ji farin ciki a ran shi. Wa tuti'uhu idza amar, idan ya mata umarni za ta yi mishi biyayya, ba za ta yi mishi tsayayya da rashin kunya ta ringa gaya mishi magana kamar sa'anta ba, ko da ko sa'anta ne da gaske a shekaru, ko da ta girme shi, bai dace ta ringa ɗaga mishi sauti ko ta ringa mishi ta ƙi mishi biyayya ba, saboda shi ne shugaba, kuma ba a shugaba biyu a gida ɗaya.
Shine shugaba kuma shine shari'a ta ba shugabanci. Shine sayyid wa alfa ya sayyida haladal bab. Isa Annabi Yusuf aka ce sai suka haɗu da shugabanta a bakin ƙofa. Waye shugabanta? Mijinta ne. Shine shugabanta, shine jagora a gida. Kakki mishi juyin mulki ki zama ke ce jagora ta ɓangaren mene? Ta ɓangaren ke ce dole a bi naki umarnin shi, ba za ki bi umarnin shi ba. Wa idza amara wala tukhalifuhu fi nafsiha wa fi wala fi baitihi bima yakrah. Ba za ta saba mishi a gidanta ko a cikin dukiyan shi ta yi mishi abin da baya so ba. Wannan ita ce mace ta gari. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.